Kamar yadda malam ya faɗa, dama umda shine al-lugatul arabiyya, tunda da ita aka yi rubutun, kuma sai ka rubuta daidai ne sannan mai karatu zai iya karantawa ya fahimci abin da ka rubuta. Idan ka riga ka yi kuskure, ka yi rakaka, ka yi abin da ake kira da alhashu, ka zo ka hargitsa tsakanin Larabci da Hausa, so ba yadda za a yi mai karatu ya fahimci abin da kake faɗa. So shi yasa muke mai da hankali akan wannan ɓangaren, saboda al'umma su fahimci cewa daga cikin ƙa'idodin rubuta littafi shine sai ka goge a Arabiya. Wannan dole ne, sai kana da luga, fiƙihun luga, kana da ilimin nahawu, kana da ilimin sarfu, kana da ilimin balaga, tun daga alma'ani, albayan, albadi, kana da ilmul ishtiqaq, sai kana da su. To shi wannan bawan Allah Maɗatai ko ƙwaya ɗaya baya da haka kawai ya ɗauki alƙalami ya shiga harkar malanta, alhali shi ba malami ba ne. So kamar yadda muka yi a wancan lokaci, yau ma haka za mu yi. Za mu dinga faɗan safha, shafi, mu faɗi ga abin da ya rubuta, sannan kuma mu yi bayanin da za mu yi daga baya. Za mu fara da shafi na 8, mai yiwa zuwa gaba za mu dawo zuwa ga wani shafi kamin na 8 ɗin. A cikin shafi na 8 ya rubuta abin da ake kira da ihda'ul kitab, sadaukar da littafi, sadaukarwa. To sai yana wani Larabci, yana son ya ce yana sadaukar da wannan aiki, bayar da kyautar shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To bari ku ji wani abu da yi. Sai yake cewa a farko, ihda'ul kitab bi kulli khudu'in wa khushu'in uqaddimu kitabi hadha ila man kana, ku riƙe muna ila ɗin nan, ila man kana idza masha fil barri al aqfar ta'allaqat al wuhushu bi azyalihi sahibil khuluqi al'azimi wal khalqil qawimi, kuma sai ce ila sayyidina wa maulana. Duk balarabe wanda bai jan Hausa in ya karanta wannan abin ba zai gane abin da ake nufi ba, ba zai fahimta ba, saboda ila guda ake buƙata, min harfi jarri min hurufil jarri, ila intihai gaya, kuma ya riga ya faɗe ta a farko, uqaddimu kitabi haza ila, ina gabatar da littafi na zuwa ga. To sai itiradi da yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Zuwa gaba shine sai ka koma sahibil khuluqi al'azimi, ma'abuci ɗabi'u masu girma, shine manzon Allah, wal khalqil qawimi, da kuma halitta wadda take daidaitatta, kuma sai sake cewa ila sayyidina. Saboda jahili ne, sayyidina ɗin badal ne, badali ne na sahibil khuluqi. Saboda haka shigowar da ya yi da ila a nan ya ɓata larabcin gaba ɗaya. Kun ga huruful jarri karatu ne a farko farkon al-muqaddimatil ajin rumiya fa, a farkon ta fa zaka fara ganin shi ba. Littafi na farko na koyon nahawu, to har da haruffan jarra bai san inda ake aza su ba, bai san ina ake aza ba, bai san ina ne ba aza ba. Sannan abin da ya shafi albadal, wanda badal shi ma yana daga cikin almabadi'u na nahawu, hukunci hukuncin badal. To madadin kawai in ya zo ya ce wal khalqil qawimi sayyidina, waye ake sifantawa da waɗancan sifofin? Sayyidina. Waccan ila da ya faɗa a baya ta wadatar. To ina waɗancan malamai da ya ce sun duba littafin kuma sun yi gyare-gyare, ina suke malamai? Ba ku ga wannan ba? Wannan a shafi na 8 ba, a shafi na 8.
Amma kun jira kakar da yayi, jahilci biyu yayi: harafin jarra bai san ina ake ɗora shi ba, na biyu kuma bai san badali da abin da ba badali ba. Saboda haka wannan harafin jarran da ya sa ba kuskure ba ne, jahilci ne, bai sani ba ne. Eh, shi ne kawai uzurin da zaka bashi. Kawai bai sani ba ne, bai zauna gaban malamai ya yi karatu ba. Ya je ne jami'a ya yi tsince-tsince, an tsinto nan, an tsinto nan, kawai shikenan sai aka raɗa mai rawani, aka ce ɗauki alƙalami ya zage Izala. Shi kuma sai ya ɗauka da ya rubuta. Su kuma da yake malamai ne, ana ji da su a harkar luga, su tsaya su duba littafin. To amma da yake sharri an kawa wasu, sai Allah ya makantar da idanunsu, kusakurai masu ɗimbin yawa suka kasa gani, ballantana su gyara, saboda ba gaskiya an ka rubuta littafin ba. Tun farko umarnin ma ba umarni ne wanda Allah ya yarda da shi ba. Su wannan abu na farko kenan. Saboda haka kun ji karatun 'yan firamare. Eh, wannan kuskure yana nan cikin Al'ajin Rubiya, shine littafi na farko da ake fara karatu a makarantar zaure. Amma kun ji abin da ya tafka. Eh, ba za mu ɗauki manya-manyan abubuwa ba, ta iya yiwa a ce karatu ne na bai kai ba. Ƙanana za mu ɗauka wanda da su ne ma za ka fara. Kana saba musu, totally kai jahili ne, shine hukuncin da za a baka. Kawai baka yi karatu ba ne. Amma wani babban hukunci ta iya yiwa karatunka ne bai kai ba, ko kuma malam ya yi ma bayani baka fahimta ba. Amma huruful jarri baka san ina ake aza su ba, baka san hukuncin badali ba, to wannan kaga barna ce. Mu koma shafi na 10. Mu koma shafi na 10. Shafi na 10 shi ma ci gaba ne da abin da ya yi ma unwani a shafi na 9 da yake cewa shukurun wa taqdirun. Shi kuma yana godiya ne akan wasu waɗanda suka ba shi gudunmawa wajen rubuta wannan littafin. To sai wani abu da ya tona makansa asiri, wanda wannan abin da ya babban abin kunya ne, kuma shi ke nuna maka cewa dole littafin a samu kuskure. Ashe matarsa ya kira da 'ya'yansa, sai suka haɗu suka rubuta littafin. Da Allah, wannan ba abin kunya ba ne? Eh, bari mu karanta kar ya ce an masa ƙarya. Shafi na 10, Abubakar Maɗata yake cewa wala ya sa'uni an antahiya min hadhihi kalimati, ba zai yalwace ni ba a ce na ƙarƙare kawo waɗannan kalmomi na godiya, duna zikiri ma qamat bihi zaujati, ba tare da na ambaci abin da matata ta tsayu da shi ba. Matarsa fa, me matar tasa? Sai ya ce Aishatu. Eh, Aishatu. Me ƙoƙarin da ta yi? Sai ya ce faqad bazalatil kathira min ajali ikmali hadha bahas. Ya ce tabbas Aisha jaujati, ya ce ta bayar da gudunmawa mai yawa, ba ya kaɗan ba. Ya ce ba don komai ba saboda ta ga cewa littafin nan ya kammala. Sai ya ce fa'aƙarra Allahu ainaha, Allah ya faranta idananta, wa ambataha nabatan hasana. Duk addu'a ce. To da ya gama da matar shi sai ya dawo kan ‘ya'yansa. Wala ada'ul qalama, ya ce kai ba zan aje alƙalami na ba hatta ubdiya, sai na bayyana jazila shukuri, godiya ta mai yawa, li auladi, ga ‘ya'yana, ga ‘ya'yana. Sai ce min ha khususan. Eh, wannan min ha shi ma hashu ne, ba ta da wani amfani, kawai jahilci ne. Khususan sai ce keɓance daga cikin 'ya'yan nan tawa, sai ce alkabira, babba daga cikin 'ya'yan nawa, minhum, daga cikin 'ya'yan nasa, me sunanta? Sai ya ce Hasana. To Hasana diyar Abubakar Maɗatai, wace gudunmawa ki ba babanki akan awasin? Sai ya ce faƙadi bazalat juhudaha, ita ma ta zuba ƙoƙarinta Sai ce ma'a sigari ha, tare da ƙananan shekarunta. Wai ka ƙananan yara ya tattara. Eh, a taimaka mai ya zage Izala. To ko kana so a karaba kalla. Fi maktabati alkhasa, gudunmawar da ta yi, ta ba da gudunmawa a cikin labirari na. Daga ciki min tanzimi as-safahat, ita ta tsatsara shafi-shafi na littafin, ita wannan yarinya fa. Watar ƙimis safahat, hatta lambobi, kuna jin muna cewa lamba kaza, shafi na kaza, to Hasana ta yi. Hasana ta yi. Wa gairihi, ba ma wannan kawai ta yi ba, akwai abubuwa da yawa da ta yi akan gudanar da aikin littafin. Sai ya ce wa haka za uktuha, haka ina bayar da godiya akan ƴan uwarta, ita ma ta bayar da gudunmawa. Asma'u. Asama'u, to ku riƙe mana Asama'u. Daga nan wa Ahmad biyu, wa Abdurrahman Suyuti, da kuma ɗana Abdurrahman Suyuti. To bar ku ji inda jahilcin yake. Sai ya ce faqad sahama fi munawalatil kutubi. To madadin ya ce faqad sahamu, saboda mutum uku ne, jam'i ne.
Jam'i ne. Kuma Da namiji sai jam'i.
Eh? Da Allah mutum ɗaya ambata? To sahama ya ba da gudunmawa. Ka ce akwai matarka. Eh, Aisha.
Kasawa wuɗa.
Eh, kakkasawa wal adab. Kace akwai Hasana. Ko ba haka ba? Kace akwai Asama'u. Kace akwai Abdurrahman Suyuti. Mutum nawa? Akwai Ahmad. Koma zuwa gare su. Shi ma wannan yana nan cikin Al'ajin Rumiya. Eh, tana karantar da kai bambanci tsakanin abdama'ir na mufradi da na tasniya da na jam'i. To har da shi Madatai bai sani ba. Jahili ne kinni. Eh, in ya ji ya yi hankuri, shine kawai abin da za mu faɗa masa. Shine kawai. Ko bari ya nuna, bari mu ƙara ba gaba don ya nuna maka jahili ne. Sai ya ce fa as'alullah ta'ala an yanfa'a bihimul islam. Kaga ne sai kawo zamiri. Can bai sani ba ne. Wai yana roƙon Allah, Allah ya amfanar da musulunci da su. Amma can kuma sai ya ce faqad sahama, madadin faqad sahamu. Yanzu don Allah.
Saboda wancan larabcinsa ne.
Wancan larabcinsa ne.
Ƙarshen kuma larabci.
Wannan na ƙarshen shi kuma addu'a ce da malamai ke yi a cikin littattafai. Sai ya ɗauko. To shi yasa bai kuskure ba. Shi yasa bai ce fa as'alullah ta'ala an yanfa'a bihi ba. Inda larabcin kansa zai yi da ta'abiri nashi, to ba zai iya kawo wannan ba. To tsakaninku da Allah, me abin mamaki da an samu kuskure a littafin? Kaje ya tara ‘ya'yansa ƙanana, shi da kansa ya faɗa yara ne, da matarsa suka harhaɗa mai da lamba da safa da tarƙimi, kila har da wani larabcin ma nasu ne, tunda ya ce da wata gudunmawar da yawa. Yanzu wannan akwai alamun tsoron Allah tare da shi? Eh? Tsakani da Allah. Na? Babu tsoron Allah, babu alamun tsoron Allah tare da shi. Eh, to saboda haka ya tona wa kansa asiri. Ya faɗi dawa-dawa suka bashi gudunmawa a wajen kammala littafin, shine matarsa da kuma yaransa ƙanana. Eh, Allah ya taimaka. Eh, to mu ƙara ba gaba, mu koma shafi na 37. Shafi na 37. Shafi na 37. Eh, za mu gani a faƙara ta biyu. An gane ko? Inda ya ce wa qad naqaltu min mufti Shafi'iyya awwalan wa mufti Hanabila. Kun ga wurin ko? To a cikin wannan, saboda a gurguje, ba mu da ainihin lokaci. Amma yana magana ne kan Sheikhul Islam Abdul Wahab, Muhammad ibn Abdul Wahab.
Yana magana ne cewa wai bai da aiki sai kafirta musulmi, haka malaman zamaninsa sun rubuta sun faffaɗa. To bayan ya gama da wannan sai zo yana wani larabci Hausa-Hausa a ciki, yana cewa bayan ya faɗa wa kana saffakan lidima'il abriyai, wannan duka ƙarerai ne wasu suka faɗa, shi kuma ya kwafo cewa ai Muhammad bin Abdulwahab yana zubar da jina ne, yana kashe mutane. Wasu ne makiya suka rubuta, mun faffaɗi littattafan a karatun da ya gabata. To a can shi ma ya kwafo. To sai ce wa yaz'umu annahu huwal muslimu al-mukhlis wal kullu ghayruhu mushrikuna. Dan Allah, wannan larabci ne?
Kwaba kenan.
Eh.
Wannan kwaba.
Ku duba fa, wa yaz'umu kuma ya ce annahu huwal muslimu, ya kawo damirul gaiba guda biyu a lokaci ɗaya akan mutum ɗaya ba tare da wata fasila ba. A ƙa'ida ta balaga wannan yana iya halatta in akwai dalili. Za ka iya samun wannan a cikin Alƙur'ani, amma sai an samu dalili. Shine a lokacin da ya zan wannan abun kana son ka taƙaita shi akan wani wanda bai yiwa wani ya ɗau wannan abun sai shi. To nan ana buƙatar ka kawo damiru faslin saboda taukidi. Allah yana cewa wa annahu huwa adhaka wa abaka. Kun ga mata ne zakara wal unsa. To can ta gaba wa annahu
A halaka ada.
Kamin ita, wa annahu huwa agana wa aqana, wa annahu huwa rabbu shi'ra, sannan wa annahu
A halaka.
Ahalaka adan al'ula. Kun ga ayoyi guda huɗu Allah ya maimaita damiru fasli. Wa annahu huwa, ta farko haka wa abaka, sannan ta biyu wa annahu huwa amata wa ahaya. To wannan malamai suka ce na balaga dalilin da yasa Allah ya maimaita damiru faslin saboda su kafirai mushrikai a wannan lokaci wasu kuma wasu suna itikadin cewa akwai wasu waɗanda za su iya sa ka cikin musibar da za ta sa ka kuka ko wani bala'i ko wani tsanani. Haka wasu za su iya rayarwa, za su iya rayawa, kamar yadda Annabi Ibrahim wancan ya gaya masa, ana uhuyi wa umit. To shi yasa Allah ya maimaita damiru faslin saboda a nuna wannan sifa ta takaita ne ga Allah kaɗai. Shi kaɗai ke iya sa ka kuka, shi kaɗai ke iya sa ka dariya, shi kaɗai ke iya kashewa, shi kaɗai ke iya rayawa. Amma da aka zo wajen mi, wajen halitta, ba su da saɓani kan wannan, sun yadda da Allah ke halitta, to babu buƙatar a maimaita damiru fasli. Shi yasa Allah ya ce wa annahu khalaqa zawjaini, saboda ɓangaren halitta mushrikan Laraba ba su da saɓani. Ina fatar an gane. To haka sauran ayoyin su ma saboda lokaci haka za su yi tafiya. To inda wannan bai karanta Uqudul Juman ba, shi yasa ya faɗa wannan jahilci ta balaga, shi yasa ya samu kansa a cikin wannan jahilcin. To nan kuma yana son yayi magana ne kan Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, sai ya ce wa yaz'umu annahu huwal muslimu. Da Allah, Muhammad bin Abdul Wahhab a shi kadai ne yake kiran kansa musulmi? Masu kiran kansa musulmi da yawa, ba shi kadai ba ne, an gane? Sannan bai taɓa da'awar cewa shi shi kadai ne musulmi ba, bai taɓa rubuta haka ba, bai wannan ikirari. Saboda haka maimaita huwa ɗin da ya yi shi ake kira a wurin balaga alhashu, zikiru ma la fa'idata fihi, ka ambaci wani abu wanda babu amfani a cikin ambatarsa a cikin larabci ko cikin zancenka, wannan shi ake kira da alhashu. Kawai kamata ya ce wa yazu'umu annahu muslimu, wannan kalas ya wadatar. Ina fatar an gane. Al-mukhlis. To kuma jahilci da ya na biyu sai ce wal kullu ghayruhu mushrikuna.
Wallahi wannan ba larabci ba ne. Wal kullu yasa alif da lam, kuma ya ce gairuhu, kuma sai ya ce mushriku ne, sai kawo wawul jama'a madadin wa kullu ghairihi mushrik. Wanda shi ne larabci sahihi. Ko da Hausa zaka ji ana cewa yana da awan shi, wato menene, duk wanda ba shi ba mushriki ne. Ba a cewa duk wanda ba shi ba mushrikai ne, ba a faɗan wannan. To wannan kalmomin ne na larabci, amma abin da ke cikin zuciyarsa Hausa ne. Abin da larabcin da ake cewa kalmomin arbiya ce, amma kuma a ta'abiru ba larabci ba ne. Ta'abirun ne hausawi, ta'abiri ne na Hausa kawai, laisa arabiyan, ba larabci ba ne.